Ni ma in kolo tawa budurwas.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy.
Yeah.
Ga baki nan na kawo ma.
Bismillah, ku zauna. Bismillah.
Ku zauna mana. Ga waje ku zazzauna. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku. Sannu fa. Sannu.
Daddy.
Yes.
Wannan ita ce Sumayya, wannan kuma mahaifiyarta ce.
To mahaifinta fa?
Ban da uba.
Ya mutu ne, ya rasu ne.
Umma, maganin aure fa ake yi. Kara mu gaya musu gaskiya, ban san mahaifina ba.
Sumayya, wace irin magana kike yi haka ne?
A'a, a'a, rabu da ita. I like her sincerity. Ai, irin wannan ita ya kamata a aura. Tunda har za ta faɗi gaskiya, babu wani ɓoye-ɓoye. My son.
Na'am.
Ka yi sa'ar yarinya, wannan ta yi.
Shikenan, tunda ta yi maka.
Abin da ake dubawa a mutum ba yadda ya zo duniya ba, yadda ya kasance a cikin duniyar shine abin dubawa. Don haka babu wani abin damuwa game da asalinta. Ita za a aura ba ubanta ba. Kina karatu ko? Don ya ce mun a jami'a kuka haɗu.
Eh, ina karatu, sannan ina waƙa, ni mawaƙiya ce.
Har kina waƙa? Fantastic. Kai, amma kin burge ni. Kina da talent? Fantastic. Kina da muryar da za ki aika saƙo duk duniya ta ji. I like you. Fantastic.
Bari mu shiga da su ciki.
To ba matsala.
Mu shiga ciki, kun ji?
My son.
Ku saki jikinku.
Ka yi sa'ar mata.
Sai na zo.
Sannu ku.
Daddy, bari in ɗan zauna kusa da kai yau ɗaya.
Zauna kusa da ni. Ka yi sa'ar mata, wannan ta yi.
To ai shikenan tunda ka ce ta yi maka.
Eh, sosai kuwa. Ai, ka gane ne, shi aure yana da abu ɗaya. In dai ka san mace tana da gaskiya, tana da ƙoƙari, kuma ga talent, ai ita ce abin aure.
Haka ne.
Don haka Allah ya tabbatar da alheri.